Ya kai ɗan uwa, bari mu baka wannan sirrin. In kana fama da janyewar gaba, gabanka ɗan ƙarami ne, ba shi da girma, kuma idan kai inzali sai ya ƙara koma ya ƙara noƙewa a daidai wannan lokacin, baya iya ƙara wani jinkiri. Ma'ana gabanka da kayi inzali sai ya kwanta, baka iya ci gaba da yi, kuma gaban ya zama ƙarami, ba shi da girma kamar na ƙaramin yaro. To wannan sirrin, in Allah da in na baka shi, hayaƙi ake da shi, ana turara gaba da shi. Amma abin da zai baka mamaki, ba a shan maganin nan, ba shafa ake ba, kawai hayaƙi ake yi. Amma da ka fara hayaƙin, a lokacin da kake za ka fara ganin gabanka kamar ana miƙar da shi, yana tashi yana motsi. Haɗin kenan saboda ƙarfinsa. Kuma abubuwan da ake nema abubuwa ne guda uku. Abu na farko, idan aka je wajen masu maganin gargajiya, 'yan ganye masu sai da itatuwa, za a ce su ba da ciyawar dauɗar maguzawa. Sannan abu na biyu shine za a samo kan ɓarawo. Sannan abu na uku, za a samo gidan balbela. Dukansu waɗannan za a same su a wajen masu maganin gargajiya. Idan ka nemi waɗannan abubuwa, haɗa su za ka yi, ka daka su, ba laushi za su yi ba sosai, duk da ma ba za su daku su yi laushi ba. Za ka ɗan daddaka shi ya zama dai kamar hayaƙi. Kasko za a samu irin na ba wanda ake na zamani yanzu ba, kasko dai normal na ƙasa shi ake samu. Sai a samu garwashi kamar guda uku, sai a zuba, a ɗebi wannan hayaƙin a zuba a ciki, sai ka turara gabanka da shi. In ka turara gabanka, lokacin da kake turaren za ga gabanka yana motsawa, ma'ana haɗi ya yi kyau, ya haɗu yanda ake buƙata. Za ka riƙa yi duk lokacin da ka yi shi, gabanka zai miƙe. In kana so ya zauna a jiki, ka yi kamar sati 1 ko sati 2, insha Allah ko asiri aka yi aka jefi gabanka ya noƙe ya kwanta, in ka jarraba wannan, insha Allah za ka samu buƙatar ka za ta biya, gabanka zai warware, zai zazzago. Wanda suke buƙatar haɗaɗɗe akwai, za su iya tuntuɓar mu ta lambar waya ko su yi mana magana a WhatsApp. A tura sauran 'yan uwa domin su amfana, mu haɗu a ladan baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.